Wato gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah. Yanzu matasa na kirki suna shigowa cikin siyasa.
Duk da ban san abin da yake cikin ka ba, na san kana nufin Gwarzo adali ɗan albarka.
A'a, na san dai baka san dai wanda nake magana akai ba.
Haba haba hikima. Ai tun da ka ce matasa na kirki suna shigowa cikin siyasa, to na tabbata kana maganan Alhaji Ahmad El Rufa'i ne.
Miki yake nan mai hangen nesa.
Wannan haka yake. Alhaji Ahmad El Rufa'i, ina tabbatar ma shi ake kira da ruwan korama shaye da ɗan gari da bako. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Dutsen Madina kowa na so. Aljanna mai masoya da yawa, inuwa baki kyaman kowa.
Wannan haka yake.
Magana ka gaskiya ne.
Shi fa Alhaji Ahmad El Rufa'i, ina gaya ma. To wai na Rabi, yaya ma za a yi ma kama ce ma wai Alhaji Ahmad El Rufa'i ma wai
Mikiya mai mikiya.
To shi ba ina tabbatar ma. Ai duk wanda yake jin maganar iyaye, duk wanda iyayen shi za su ce nan yayi, to yaya ba zai taimaki iyayen wasu ba?
Wannan haka yake.
Ai ya saba.
Ya san darajar iyaye.
Wannan taimako ne ai.
Wannan haka yake.
Shi ne fa ina tabbatar ma fa Alhaji Ahmad El Rufai ko bacci yake yi saboda kyauta, matashi ne mai kyauta, amma ko bacci yake yi zaka ji munsharin shi yana cewa a basu, a basu, a basu.
Shi mun sharin nashi.
Kwarai kuwa, saboda kyauta. Shi fa da kake gani a Najeriya, ba Tudun Wada ba, ba jihar Kaduna ba, a Najeriya kaf, a Najeriya kaf ba a samu matashi mai kyautar shi ba. Mike shi ba burin shi in ya kawo, in ya samo, ya ce kai an shi, kuma ku ansa, kuma nan ku ansa.
Ya ce yaɗo ansa.
Ya ɗo ansa, Abul Ikima ansa, na Rama ansa.
Na karɓa.
To kuna ina?
Ga mu.
Allah ya yi ya ansa cewa zai tsaya takara na ɗan majalisa na jiha na Tudun Wada constituency a shekara ta 2023.
Allah, alhamdulillah. A ba mu ga ta zama ba.
Wato
Saboda haka mu gode Allah.
Ƙuri'an mu tashi ce.
Kwarai kuwa.
Domin gaskiya adalin irin wannan mutum ba a bar shi ba.
Ba ma bashi ba.
To ai na Rabi, ganganci ne ma a ce wai a shekara ta 2023 dan majalisa na jiha na Tudun Wada constituency a ce wai ba Mikiya muka zaɓa ba.
Gaskiya.
To menene amfani? Mikiya fa shi ya dinga jama'a, ya dinga bi gida gida yana faɗakar da jama'a a sabunta rijista na APC.
Wannan haka yake.
Kuma jama'a suka yi. Duk wanda kaga ya sabunta rijista ba dan kowa ya ba, saboda Mikiya ne.
Allahu akbar.
A Alhaji Ahmad Yar bai ba Mikiya matashi.
Gwarzo haka yake.
Allahu akbar.
Kwarai kuwa.
Wai Malam Yado.
Na'am.
Ba ka lokacin da aka magana matsalan corona ba abinci. To gida gida ya dinga bin mutane. Mai buhun shinkafa, mai buhun masara, mai buhun dawa, mai buhun gero, galan ɗin manja, galan ɗin man gyaɗa.
Wannan magana haka take.
Ka ganni bulbulin nan, ka ganni ba ƙaramin cin da ni da shayar da ni.
To yanzu kuna ina? Ku zagaya ku gaya ma Tudun Wada constituency.
A ban ga ta zama ba.
Alhaji Ahmad El Rufai Mikiya ya ansa maganarsu.
Alhamdulillah.
Zai tsaya takara. Alhaji Ahmad El Rufai Mikiya ya ansa magana, don Allah a zagaya Abul Hikima.
Rabi.
Abu gida gida. Na Raba a gaya ma Rabi. Ka bi gida gida.
Ko ina unguwa unguwa gida gida zan dinga bi.
Abul Hikima. A gaya ma iyali. Abu gida gida.
To wai ma Malam Yado, banda abun ka alƙur'an sun san shi. Sun sauke ta sun san wannan sai dai mu ƙara nan ta.
Haka ne ko na Rabi? Wallahi haka ne. Allah ya ƙara nan ta. A sauka lafiya. A sauka lafiya. Jama'a, dan Allah ina roƙonmu, tunda Allah ya yi Mikiya ya ansa maganarmu, to a shekara ta 2023 mu tabbatar kuri'anmu wallahi ta Mikiya ne, domin adalin matashi ne mai sanya ga Tudun Wada constituency ta samu ci gaba ne. Yaya ko zami ce mun ajiye Alhaji Ahmad El Rufai a gefe? Lalle shi ne namu. Ai tun da ya ansa, to yayi mana mai wahala.